والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata, barkanmu da kasancewa a wannan gari mai albarka, garin Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. A wannan rana ta 20 daidai ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 11 ga watan 4, shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan darasinmu da muka fara akan bayani dangane da halin mazajenmu a yau, ko halin wasu maza, irin yadda Allah ya jarrabi wasu mata da wasu mazaje masu wahalan sha'ani. Muna faɗin halinsu kuma mu ba da shawaran ya za a zauna da su idan zaman zai yiwu. Na ɗaya a cikinsu, mai barin sallah, mijinta baya sallah, yana wasa da sallah, tarikus salati. Na biyu, tarikul baiti, baya zaman gida sam. Na uku, zul asfari, mai yawan tafiye-tafiye, baya zama a gida. Na huɗu, jamma'ul mali, neman kuɗi shine gabansa akan komai, ya tauye iyalinsa bai damu ba. Na biyar, almukhallidu, mai haɗa hakkin uwa da uba da kuma hakkin mata, ya kasa bambancewa, zai iya cutar da iyalinsa don ya ce ya biya hakkin iyayensa. Na shida, adda'iya, matar malami, sai haƙuri. Sai na bakwai za mu tashi a kansa yau, sayyi'ul akhlaqi, mai mummunan hali, mijinta mai mummunan hali ne, mai mummunan ɗabi'a. Haka halinsu yake, halin ba kyau, ɗabi'ar ba kyau. Idan Allah ya jarrabe ki da miji wanda yake bai da kyakkyawan hali, to sai dai haƙuri, zaman auren haka za a yi ta yi. Mutum ne mai yawan fushi, bai da sakin fuska, kullum a turɓune yake, amma fushinsa a gida ne. In ya je wajen abokanansa, da'ub ne, bashush, mai yawan wasa, mai yawan murmushi, amma wa abokanansa. Amma in ya zo gida, wai ana ce masa in ka sake mataka ta rena ka kaza, da haka ba zai miki dariya ba, ba zai sake fuskarsa ba don karki rena shi. Amma zai je wajen abokanansa da 'yan mata Su kam zai yi hira da su har da shewa, tunda budurwa ce ana neman ta ne, farauto ta ake yi, ko bazawara ce neman ta ake, farauto ta ake. Wannan hali na rashin tausayi, mummunan hali yakan jawo rashin tausayin miji ga matar shi. Mummunan hali bai da mu'amala mai kyau. Miji mai mummunan hali mu'amalarsa ba ta da kyau, ɗabi'arsa ba ta da kyau. To ya zaki, ya ‘ya'ya ya tara miki, ya zaki tun kina da ɗan garma-garmarki da ɗan dama-damanki, yanzu gashi ya mai da ke ga kinan yadda kike. In kin fita ina za ki je? Ki zauna baƙin ciki, ki fita tashin hankali. Allah ya yi miki, Allah ya baki mafita. Abinda aka fi so shine namiji ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan hali dangane da iyalin shi, kamar yadda yake da kyakkyawan hali da ɗabi'a tare da wasu. Walana fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, muna da kyakkyawan koyi daga annabin mu sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake yi wa Usman ibn Maz'un magana, yace da shi: amma laka fiyya uswa, fa wallahi inni akshakum lillahi wa ahfazukum li hududihi. Annabi ya ce wa Usman ibn Maz'un, hadisin Ibn Hibban, riwayar Aisha, Sheikh Albani ya ce hadisi ne sahihi. Yanzu kai ba za ka yi koyi da ni ba, ba za ka samu kyakkyawan koyi a gare ni ba. Abin da yake nufi, ka yi koyi da ni, lallai ka samu kyakkyawan koyi daga gare ni. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Yace wallahi ni na fi ku tsoron Allah. Haka ya gaya wa Usman bin Maz'un, wallahi na fi ku tsoron Allah. Kuma gaskiya ne ya Rasulullahi, ko baka rantse ba. Fidaka abi wa ummi ya habiballah. Allah ƙara mana sansa da girmama shi da kimanta shi da tsare darajarsa. Wallahi annabi, ko baka rantse ba, kai ne mai kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a. Allah haɗa mu maƙotaka da shi. Ya ce kuma ni ne na fi kowa kiyayewa dokar Allah. Manzo Allah ya faɗa a hadisi don ya nuna mana kyakkyawan hali abun so ne. Ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wanda ya fi alheri a cikinku shine wanda ya fi alkhairi ga iyalinsa. Ni ne na fi kowa alheri a cikinku dangane da iyalin shi. Maza ku koyi da wannan sifa. Annabi ya ce ya fi kowa alheri ga iyalin shi, to kuma ku zama masu alkhairi ga iyalanku. Mai mummunan hali, mai ɗabi'a mara kyau, ba mai hali ne mai na ƙwarai ba. Abun mamaki, wata rana wasu mutane ko wani mutum ko wasu mutane sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ce da Allah su suna so a ba su dama in matansu sun yi ba daidai ba su ladabtar da su. Annabi ya ce ku je ku ladabtar da matanku. Wani a cikinsu da ya je gida ya samu matarsa ya rinka mata duka, Ya ba ta kashi, shi kan ya samu hujja, ya daka ta duka na gaskiya da gaske. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ji ƙaran mace da daddare, ya ji wata tana ta kuka. Ya ce, ma haza, me wannan haka? Sai suka ce, a azinta lirrijali fi darbin nisa, ba ka yi izini wa maza su je su ta dukan mata ba? A a a a a. Fadarabuhunna, shine suka yi ta dukansu. Shine wannan kaji wannan matar da kaje tana kuka ta faɗa hannun mijinta ne. Manzo Allah ya ce, daga yau na hana ku dukan matanku, kar wani ya je ya daga hannu ya bugi matar shi. Irin wannan duka da mace za ta yi ta kuka, duka mubarra, duka mai rauni, duka mai karya kashi, duka mai zub da jini, duka mai targadarwa, kar wani ya daga hannu ya bugi matarsa, don matarsa ba a bar duka ba ce. Wannan riwayar Ibn Hibban ya rawaito ta a cikin sahihinsa, riwayar Abdullahi dan Abbas. Wallahi yan uwana mata, yau kin ga yau ɗin nan ba jiya ba ko? Yau da asubahi sai da wata mace ta kira ni yau ɗin nan, ita na wayarta ta ƙarshe na kashe na kwanta. Ta ce, malam, tana kuka, ka taimake ni, ina jin karatunka da kake yi. Wallahi malam, in mijina ya fara duka na har aman jini nake yi, kuma nayi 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 ya sake ni, ya ƙi sake na, ya ce sai ya wulaƙanta ni, ya tozarta ni. Ta ce na gaji, dukan ya yi yawa, idan na ɗauki albashi in ya zo sai ce sai na kawo kuɗin nan in je in sai wa yara uniform, in bashi na kashewa, ya je ya kashe wa matarsa, in yi masa kaza, in masa kaza. Ta ce malam, cutar 10 da 100 ya ishe ni, ga ba sakin fuska. Malam, ka bani shawara. Na yi magana iyaye sun ce wai in zauna zaman ‘ya'ya. Na ce to ki zauna zaman ‘ya'ya, ran da ya kashe ki aka yi ki makabarta yi, ‘ya'yan sun rasa ki, sun rasa komai. Ai duk miji mai dukan mata mugu kenan, zalimi, macuci. Ka ji tsoron Allah. Ni dai ba zan iya irga adadi ɗarurukan mata da suke kira na suna kukanta mu. Mace tana kuka tana faɗa cewa mijinta yana dukanta, mijinta yana dukanta. Akwai wanda aka gaya mu, wallahi malama, ɗaure ta yake yi a ƙafar gadanta, gadon da aka kawo mai don rashin mutunci, haka zai tamke ta a jikin gado ya rinka dukanta. Akwai wanda ta ce wallahi malam, in ya zo da gwiwansa yake dukana a gadon bayana, kamar ya karya mun ƙashin baya. Akwai mai tsumagu, dorina ya ajiye na zane matarsa. Akwai wanda kafin ki farga sai dai ki ji fa ya ɗebe ki da mari. Wannan wani irin azalimin mutum ne wannan. So ya ku iyaye, ku daina ba da matanku ga masu duka, ku daina ba da 'ya'yanku ga masu duka. Ya kamata mai dukan mata a ladabtar da shi, kuma alkali ya kama shi ya ladabtar da shi, don ba musulunci bane, ba addini bane, ba shari'a bace. To wannan ku rubuta ku ajiye, yana daga cikin matsaloli da suke damun mata a yau a gidajensu. Bugu da mutum ransa ya ɓaci Sai ya zo ya rutsa matarsa kamar yadda zai daki jakin gidansa. Kuma abin mamaki, wasu mazan fa ko 'ya'yansu ba su yadda a daka ba, amma su sun yadda su daki 'yar wani. Yanzu in kina dukan masa 'ya'ya, in ya zo ya gani sai ya ja miki kunne. Ko kwanan nan da azumin nan akwai matar da ta kira ni ta ce mijina ya kira ni ya ja mun kunne, yaransa ne suka yi wani laifi na mummunan tarbiyya, na ga abun kunya ne ma abin ya bayyana a cewa 'ya'yan nan suna wannan abun. Daga ciki akwai sata, daga ciki akwai ƙoƙarin neman yarinya 'yar uwarsu mace. Ta ce na kama yaron nan na zane shi, na ce kar ya kuma, da ubansa ya dawo kawai sai je gaya masa, sai ga shi ya taso da kumfar baki, in kika sake dukan 'ya'yana a maimakon aurenki, kar ki yadda duk abin da yaro zai a gidan nan kake sa masa hannu, ai yana son ɗansa. Malam ya zan yi? Na ce ai an gama zance, ai zuba musu ido, in karnuka za su zo da shi gidan nan, shiga ɗakin ki kawai ki sa sakata bakin ki alaikum, duk abin da za su yi duka dai karki da ka, ki ƙyale su, tunda ya ce shi kar a daki ɗansa. Ranar da suka lalace duniya ta gane sun lalace, a tambayi waye ya lalata tarbiyyansu. Yau dan wannan zamani, yaron wannan zamani a ce zai laifi ba za a ladabtar da shi ba, ai dole a tsala masa tsumagiya, dole ne. Na'am, shari'a bata goyi bayan mutum ya maida duka duka ita ce ɗabi'a ga iyalinsa ko 'ya'yansa ba, amma akwai na ladabtarwa. Yaron wannan zamani yanzu yaro ya zo ya ɗaga hannu ya zage ka, shikenan sai ka ce kar ka ƙara? To me za ka ce masa? Sai ka ce haba a kai koya aka yi ka zage ni. Yanzu wani yaro zuwa ya buɗe wa kishiyar uwarsa banɗaki, kawai da ta shiga sai je tura ƙofar ya buɗe ta tana wanka, shikenan sai a zuba mai ido a ƙyale shi, saboda kai ba a dukan yaya gidanka. Kuma daman maganar faɗa da nasiha duk ana musu, to an yi mai faɗa an mai nasiha bai ji ba, ya kamata jikinsa ya gaya masa. Shi yasa kuke shagwaba 'ya'yanku. Akwai wata makaranta da ake irin wannan, wai ba a dukan yara, ba a dukan yara. Yaran kawai malami yana koyarwa kawai sai yaro ya ɗaga hannu sai ya ɗura malami ashar. Kawai sai malami ya ce ni ka zaga ko? You will see it, you will see it, you will see it. An gama ya tafi. Ɗalibi ya buɗe baki ya zagi malami. Ko kwanan na akwai wani hoton da ake nuna a ta makaranta, yara suka tsare wani malami da tsumagiya, wallahi suka zane shi, zazzana shi suka yi. Kun ga shi an ce kai ya dake su, su kuma ai gashi suna dukansa. Ya kamata dai a ƙara tunani. Manzo Allah ya ce waɗanda suke dukan matansu laisa ula'ika bi khiyarikum, masu dukan mata ba su ne zaɓaɓɓu a cikin ku ba. Hajiya, kina ji na? Kar ki kuskura ki ba da yarki ga inda ake duka. Kuma duk wanda zai yi aure ku bincika baya duka dai ko? Eh, a baya yi, to alhamdulillah. Amma in an ji labari yana duka, to kar a bashi ma maganin, kar a yi, kar a fara. Yanzu ita wannan matar cewa na yi, ke baki bincike ba? Ta ce wallahi sai da na zo gidan na gane ashe duk matan da ya aura ya saka duka yake koransu. Shi ɗabi'arsa kawai in ya zo zai miki duka ne kamar Allah ne ya aiko shi. Kai na tausaya matan nan wallahi. Ina uba? Uba ya mutu, ya san ba inda za ta. Na ce ki je ki nemi alkali ko sarkin garinku, ko ki je ki nemi 'yancin ɗan adam. Don wannan ɗabi'ar da ake da shi a mai da mata kamar bayi, mutum ya ninkime mace ta ta masa abinci, ta masa wahala, ta kula mai da 'ya'ya, kuma ya zo rufa ta da duka. Annabi ya ce yanzu sallallahu alaihi wasallam, yanzu ɗayan ku baya jin kunya ya rufe matarsa da duka, ya ta dukanta kamar yana dukan bawa, sannan kuma da daddare zo ya neme ta da wace fuska? Ya kamata ku sani cewa wannan dukan mata ba karantarwa musulunci ba ne. Wannan ta sa yanzu wasu daga cikin matan su ma idansu ya buɗe, kansu ya waye. Idan ya daka, ita ma sai ta shirya ta rama. A to ai gaskiya ne, ba cewa ne ta rama ba, amma wani lokacin in an ƙure ka sai ga bayan da za ka yi, dole ka nemi kare kanka. Allah shirye mazan nan masu dukan matansu. To yana daga cikin sayyi'ul akhlaqi miji mai mummunan ɗabi'a mai dukan matarsa. Yana cikin alamar mai mummunan ɗabi'a mai zagin iyayen matarsa. Yana cikin alamar miji mai mummunan ɗabi'a mai zagin ita kanta matar ashar. Wallahi akwai mijin da in ya sa matarsa a gaba, in ya rinka danna mata ashar, yadda kika san a tasha suke, ta ma saba kawai, ke dan abu kazanki wallahi zan kaza, ta saba. Ya zage ta kuma ta tsuguna ta kamai abinci ya ci. Allah raba mu da auren bauta, da auren wulakanci, da auren cin mutunci, da auren tozartuwa. Allah kar ya haɗa ki da mijin da zai miki wannan halin. Yana cikin miji mai mummunan ɗabi'a mijin da yake neman mata, sayyi'ul akhlaqi. Wannan jakar tana da 'ya'ya da yawa a cikinta, shi mata yake nema kuma bai zai ɓoye ba. Akwai matar da ta ce ni dai ya zo ya neme ni, a'a, amma jakarsa kullum zai yi tafiya a cike take da kwandom, kwaroron roba wanda ake sa a yi amfani da shi a yi zina. Wallahi akwai matar da ta ce min duk ranar da zai dawo cikin dare gidana, wala sai ya yi wankan janaba yake kwanciya a gidana. Da ya dawo tsakar dare sai ga yana watsa ruwa, yana kwanciya, yana wanka, ba wai wanka na tsafta ba, a'a zina yake zuwa yi. Ran da bai samu abin da yake so ba zai dawo, ba zai wankan ba. Ta ce yanda na gane daga suturarsa na gane ga alamar ya yi ta wasa, an yi ta wasa da shi, abubuwa sun bayyana a jikinsa. Ta ce malam haka yake zuwa min gida. In an yi magana a ce wai a yi haƙuri, a yi haƙuri, zaman aure a yi haƙuri. Na'am, yana da kyau a yi haƙuri, a yi haƙuri, amma ya kamata a kula da haƙƙin waɗannan bayan Allah da ake shiga haƙƙinsu. Mutum ya mai da mace kamar mai gadi, mutum ya mai da mace 'yar aiki, mutum ya mai da mace kamar wani robot, sai yadda kaga dama za ka a sarrafa ta, ba ta da haƙƙi. Wannan ba daidai ba ne. To yana cikin misalai na sayyi'ul akhlaqi, miji mai mummunan ɗabi'a, shegiyar rowa, bakhilu, marowaci, ba zai bayar ba, shi dai a yage shi ba zai yagu ba. Ga shegen kwaɗayi kuma in ya gano na wani yana so. Yana cikin alamu namiji na sayi'ul akhlaqi, mai mummunan ɗabi'a, wanda bai da kishi, bai kishin matarsa, ya fi kishin wata ta waje. Wani ya zo yana free call, yana video call da wata a gaban matarsa. Ta zo ta nuna bata ta nuna bakin cikinta da damuwarta. Wannan wani irin wulakanci ne, wallahi sai na ɗauki wayarta, sai na ci mutuncinta in dai bata daina kiranka kana gidanka ba. Ya ce radda kika zage ta kika ci mutuncinta ku sai kin bar gidan nan. Ya yadda wallahi ya saki ta gida ya faranta wa ta waje. Galibin mazan nan masu ɗabi'ar Buga waya wa matan banza, ɗabi'a su galiban wallahi ya fi kishin matar da take waje akan ta gida. Ke ka aikin zama ƙwallon mangwaro ai. Allah ya isan musu da wannan sako su ji su gyara. Wulaƙanta mace ne, cin fuska ne ga mace, tozarta mace ne. Ka zo kana buga waya wa matan banza a gabanta, kai ko matar kirki ko budurwarka ce ta sunna da kake so ka aura, ina jin babu mutuntawa, ba darajawa, ba kimantawa, ka zo kana mata waya da daddare a lokacin matarka. Ai lokacin da namiji ya dawo gida, wannan lokacin na iyalinsa ne. Yaya wacce yarinya za ta bugo maka waya tana hira da kai a lokacin matarka ta sunna, ita da ko aurenta ba kai ba, baka ba ta lokacin hira da ita ba, amma ka ba wa wata lokacin kana hira da wata. Wallahu alamu za ka aure ta ba za ka aure ta ba a sani ba. Sai ka bari lokacin kasuwarka, lokacin da kake shago, sai ka shiga shago ka ta mata waya. Amma ka zo lokacin 'ya'yanka, lokacin matarka, kana ta buge-bugen waya, kuma iyalinka tana gani, baiwa Allah ta yi tagumi, ta yi shiru, ta yi lalle baka san ta yi lalle ba, ta saka hoda baka san ta saka hoda ba, ta sa jan baki baka san ta sa ba, ta yi gyaran gashi baka san ta yi ba, ta kyautata jikinta yadda za ka ganta ka ƙaunace ta, hankalinka ya kwanta, amma ko kallonta ba ka yi, sai dai ka ɗauki waya kana kiran wasu mata. Yanzu kai baka tunanin kai za ka haifi yarka wani ya je mata wannan za ka ji daɗi? To wannan matar ta kafa yar wani ne. Ka manta ƙaramar muryar da kai lokacin da kake neman ta? Galiban duk wanda yake neman mace, wallahi nake gaya miki, sai ya ɗan je ya dawo ya lallaba. A ta kyautata wa tsohuwarki, a ta kyautata wa ƙannenki. Kai akwai wanda neman ta ake yi, ƙawayenta ma sai da suka caɓa. Ba wai fa ƙaninta, yayanta, mahaifiyarta, danginta ba, wannan an gama kyauta musu. A'a, saboda bala'in ana santa, to ƙawayenta ma bin su yake yana musu ihsani, saboda mayan mata ne, yana so. Amma idan mutum ya aura ta zo gidan kuma sai mai da ke kamar kara, abin tattakawa, karmami, baki isa ba. Shedan ya lalata mai tunani. Shi yasa wallahi mata su yawaita yin addu'a Allah ya ba su mazan ƙwarai. Ba wai auren ba, ni aure aure malam aure nake so, ni aure nake so, a'a aure aure, a'a ba aure aure ba, Allah ya baki mijin ƙwarai. Wallahi akwai matan da malama sun yi auren amma sun yi da na sani, suna cikin baƙin ciki da bacin rai. Allah ba ku ikon gyarawa. Da haka wannan shine misalin miji mai sayi'ul akhlaq, mai mummunan ɗabi'a. Abu Dawuda ya fitar da hadisi a cikin sunan ɗinsa. Manzo Allah yana da kyakkyawan hali, yana nuna soyayya ga ƙauna ga iyalinsa, yana da kyakkyawan zamantakewa, jamilul ishrati, ga dawwamamman sakin fuska da murmushi, da'imul bishiri. Ana ganin haƙwaran manzan Allah a gidansa, dariya yake da iyalinsa sosai, yudahiku nisa'ahu. Ba ma wannan ba, hatta motsin jiki, motsa jiki, guje-guje, wani abu da baka tsammanin annabi yana yi, annabi har tsere guje-guje yana yi da iyalin shi. Yusabiqu Aisha ta ummul mu'minina, kuma yana ƙara mata soyayya da wannan. Da annabi ya gane na Aisha tana son a yi tsere-tseren nan, ki duba matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama, duba darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma haka zai zo fa ya cire takalminsa a gida ya ce Aisha mu yi tsere-tsere daga nan mu je can, wa zai riga zuwa? Bai da buƙatar ya yi wannan tsere-tseren da gudun, amma dan ya faranta wa iyalinsa ya mata abin da take so. Kai kuma aikinka shine ka zage ta, aikinka shine ka ci mutuncinta, aikinka shine ka wulakanta matarka, aikinka shine ka turbine fuska wa iyalinka, aikinka shine idan matarka ta zo kusa da kai ka kore ta. Akwai wanda kora yake mata, tashi ki bani guri da Allah, kin zo kin makale wa mutane, kullum kina ta bin mutum kina damunsa, ni da Allah. Haka za ta tashi baiwar Allah ta bashi wuri ta ce to mu kwan lafiya, kuma baiwar Allah gobe sai ta sake dawowa.
Saboda ta je islamiyya an ce mata ta bi miji. Yanzu daidai ne ta wa'azi a ce a bi mijin, su mazajen ba za a ce su bi matan ba, su ba za a ce su taimaka wa matan su sauƙaƙa musu ba, su ba za a ce su faranta wa matan ba. Yau a cikin mazaje mutum nawa ne yake zuwa a gadin ɗin gidansa, a filin gidansa, ya yi tsere-tsere da matarsa, ko ya raba bal da shi da matarsa su yi ta bugawa don ya faranta mata? Akwai mutumin da ya ce shi ko unguwa wallahi matarsa ba ta isa ya sa ta wai a gaban mota wai ya je unguwa da ita ba. Ga motar, ga direba, ga komai, wallahi ba zai ba da motarsa ba. Ni ba ki hawan mota ba, wallahi ba ki yi da mota ta ba. Je kyau kike ne fa, je kyau hais, je kyau taxi. Me amfanin arzikinka? Allah ya maka arziki, ba za ka sa matarka a mota ka kunna mata AC da sanyi, ka ce daga gilas hajiya ta sha sanyi ta ji daɗi. Kuma ka sa matarka a gaba kuna tafiya kuna ɗan hira da ita, ka sa mata farin ciki. Wai me yafi daɗi a rayuwa irin mutum ya sa matarsa farin ciki? Tulla ku koma baya, tulla koma baya. To wa ranka daɗe, wa zai zauna a gaban? Maza suna buƙata a musu karatun ta nutsu, yaya ake faranta wa mace, ya ake shigar mata farin ciki da jin daɗi. Ba hirar kirki, ba fita ɗan yawon shaƙatawa, ba kaza. Na je wata ƙasa wata rana a cikin ƙasashen nan na Larabawa. Wata ran wani ɗalibi ya ce, malam zo mu je wani guri haka mu ɗan sha ɗan kayan sanyi da ake sha da ɗan kayan maƙulashe haka, wurin shaƙatawa ne. Da daddare ne muka tafi. Wuri ne malama iya ganinki, wuri mai kyau mai inganci. Da muka zo za mu shiga sai aka ce nan ɓangaren masu iyali ne, nan ɓangaren marasa iyali. To ni kuma haka na taho daga ni sai ɗalibaina, sai suka ce mu shiga nan. Malama wuri ne muka gan shi masha Allah, an inganta shi, ga ciyawa, ga ruwa, ba sauro, ka zauna, ga can shaguna na sayan kayayyakin maƙulashe, kofi ne, shayi ne, gasasshiyar kaza a soyayya ne, wata 'yar gyaɗa ne mai daɗin ci, wata irin fisfis nan da ake ɗan ci ana hira, wa abubuwa malama ba magana. Ai ba za su yi ba, ai ba kirki ba ne da su ai. Eh, saboda ban zo ɓangaren su ba ai. Can haka da na ɗaga kai na duba, sai na ga gaba ɗaya, sai ga wani mai gida da shi da matarsa ta saka hijabi, ta sa niƙabi, gashi suna zaune gaba da gaba, tana kallon sa yana kallon ta, suna cin abinci ko suna shan shayi, ga yaron su nan ƙarami sun bashi bal yana tsalle yana wasa, su suna shaƙatawa, yaron yana shaƙatawa. Wani gashi can ya zo da yaransa uku, huɗu, biyar, suna guje-guje. Kin san yaro in ya samu wuri ya gudu ya wasa, shi ma kuma da shi da matar suna ta wasa, abubuwa na shaƙatawa. Na ce ka ina ma wannan abun a Najeriya akwai irin gurin nan. Ina mu kam sai dai doke-doke da zage-zage. Wallahi daga ganin yadda kika ga matan nan suna kawai kawai in kin ga mutum da matarsa wannan lokacin kawai kin san cewa ya waye. Mutanen nan Larabawa nan fa akwai gurin daidai abinci, wani lokacin sai ya ce matarsa karki abincin rana. Ya za a yi? Na ce karki abinci, ina zuwa. Ya gama shiryawa zai ɗauke ta su je wani hotel mai mutunci, akwai gurin iyali na family. Duk inda aka ci gaba akwai wurin family da zaka je da matarka kai odar abinci mai kyau, kana zaune a kawo muku da kai da matarka, ta cire hijabin, ta cire niqabinta, a wuri ne ba wanda yake ganin ku malam, har da labule da gasanyi, ku ci abinci, ku hira, ku shakata, duka duka nawa za a kashe? Ya ce zo mu tafi. Ya je gigita matan na aka kawo wani abinci faranti guda, ta ce wannan fa daga ina? Ya ce duk da ke ne. Ka san mata da shegen kwaɗayi. Matan nan ta ci, ta ci, ta ci, ta ci, ta ce ashe kana ƙaunata haka? Ya ce wallahi ai baki ma san abin da ke cikin zuciyata ba, da zan iya nanaka miki wani abincin in shigar da shi da na shigar miki. Dan Allah bai sa mata farin ciki ba. Aka zo za a tafi.
Ya ga tana waiwaya, ce, "A miki take away mana." Ta ce, "A ƙwarai, ai mun take away." Aka haɗa mata take away ta, ta tafi da gasasshen namanta da soyayyar kazanta da yar madaranta da kaza kaza ɗinta. Yanzu wannan matan mijin zai zo ya bata umarni ta ce a'a? Haba da Allah, haba da Allah. Yar umran nan sai dai kaga maza suna tafiya umra. Alhaji wane ya tafi umra, Alhaji wane ya tafi umra. Ka tambaya ina matarsa, tana kar. Tun mawadaci da ya san me yake, yana da hali, yar umran nan ya ɗauki matarsa ya biya mata su tafi. Ka je ka buɗe mata ido, ita ma ta shakata malam, ta ga masallacin Annabi, ta kalli ɗakin Kaba, ta ji daɗi. Ku yi addu'a, ka kai ta hotel hotel ɗin nan da manya-manyan shaguna na sai da kayayyakin abinci da abin nan a gindin haramin nan, ta buɗe ido ta shakata. Ku rinka fita sallar azahar tare, la'asar tare, magariba, isha'i tare. A gama ku ɗan shiga kasuwa, ku ɗan zazzagaya, ta ce ɗan ka ce ɗan tsitsinci abin da zaki tsinta, amma fa ki bi a hankali. In ta ga wani mai ɗan abu ka sai mata. Malam, meye rayuwar duniyar ne in ba kyautata iyali ba? Kuma musamman akwai wadata. Yaya Allah zai maka wadata ka kuntace rayuwarka? Ka tafi Ingila kai kai kaɗai, ka je Amerika kai kai kaɗai, ka tafi Dubai kai kai kaɗai. Kana ganin Larabawan nan da suke mutunta matansu. Wallahi duk matar da kake ɗaukanta kana kai ta wurin shaƙatawa, wallahi soyayyar da za ta yi ma ya wuce hankali. Amma ka zo kana ta faɗa, kai ba a damu da kai ba, wallahi a gidan nan ni haushi na ma ake ji. Ai dole su ji haushinka. Ka tattare kuɗin ka kai kai kaɗai kake cinyewa, ba mai amfani. Kai ba ma fa mata ba, daidai da 'ya'yanka, idan kana samun lokaci a sati, a wata, ka ɗauki yara ka fita da su wurin shaƙatawa, kar ga farin cikin da suke ji. Wallahi ka ɗau yara ku fita da su, ko ku je daji su ɗan zazzagaya su ga abin da ba su gani ba, ko a kai su gidan zu, ko a kai su wani gurin shaƙatawa, ka sai musu abin wasa, ka ɗan sai musu ice cream su sha, ka ɗan sai musu wani abu su shakata. Kakka ga yadda 'ya'yanka suke sha'awar ka, suke son ka. Amma mutum ya zo yana rayuwa daskararriyar rayuwa a gidan shi, Allah ya hore masa, ka takure 'ya'yanka, ka matse su, kuma ga kai Allah bai takura ka ba, Allah ya yalwata maka, ya baka arziki. Me ya amfanin ba za ka ɗebi 'ya'yanka ka kai su wurin shaƙatawa ba? Yanzu a sallah ɗin nan akwai gidaje na yara da ake kai yara suna wasa, su yi ni suna wasa, su ci abinci mai kyau, su yi guje-guje, su hau kekuna, su hau dokuna, su hau lilo, su yi tsalle-tsalle, ba wani abu na sabon Allah, ba wani fasadi. Akwai wajen mata, akwai wajen maza. Amma mutum sai bar 'ya'yansa a daskare, ba zai kai su ba, sai fada, sai zagi, bukutun ku kuzo kuzo kuzo. Tsakaninka da 'ya'yanka duka, tsakaninka da 'ya'yanka fada, tsakaninka da 'ya'yanka wulakantarwa. Wannan ba ita ce rayuwa mai daɗi ba. Wallahi ranar da na je na ga wannan mutane, na ga yadda suke wa iyalinsu, na ce kai, tsakani da Allah waɗannan mutane sun gama da mu, sun mana nisan da mu kam sai dai addu'a kawai. To ai mu wurin cin abincin ma daman ma ba a fiye damuwa ma wai ai wai wajen family ba. Su ku duk hotel in ka je wurin cin abinci akwai a'ili, ma'ana family section. Ka zo da matarka sai a ce shiga can, kuma sai ka ga dama mai ba da abincin ma zai zo wajenka. Za ka iya fita ka ce kawo min kaza, kawo, in yana waje a kawo maka. Me yasa ba za mu faranta iyalinmu da wannan ba? Wai yanzu har an juya an zama baka da aiki sai dukan matarka. Duniya ta ci gaba, faranta wa iyali ake yi, a yi rayuwa mai daɗi. Wallahi malam, idan ka kyautata wa mace, ganinta za ka yi a gabanka kamar marbaiwa. Mace tana da biyayya da ladabi in ana kyautata mata, kuma duk abin da kake nema a wajenta, da taimakon Allah, wallahi za ta maka. Wannan magana ce ta gaskiya, ta adalci, gwanda mu faɗa. Amma matsin yayi yawa. Allah ba da ikon gyarawa. Allah ya sa mazajenmu su fahimci faranta wa iyali wani abu ne da yutaqarrab bihi ila Allah, ana neman kusanci da shi zuwa ga Allah. Tunda annabi shine shugaban kowa kuma yana yi wa iyalinsa, yana faranta musu, dan me wani zai zo zai kuntata wa matar shi? Ka bar matarka hawan jini ya kama ta saboda kai, ka sa mata ciwon zuciya. Musamman wasu da ba su da kirki, idan mutum ya fahimci matarsa ba ta da gata, Ba uwar da za ta kai mata kuka, ba uban da za ta kai mata kuka. Yanzu akwai wanda yana da matarsa, ba gidan ma babu, uban ya mutu, uwar ya mutu. In ba mai tsoron Allah ba, ya rinka gana gana miki azaba kenan. Ya san in ya kore ki ba inda zaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi cikin kyautata wanda yake wa iyalinsa ko, yana da mata tara a lokaci guda, tara. Shi Allah ya halatta masa ya aure haka. Wallahi a riwaya aka ce, iyayena mata, duk ranar duniya sai ya bi kowace ɗakinta ya gaishe ta. Mijinki kam ina jin tun da ya aure ki bai taɓa ce miki ina kwana ba. Barin baki minti ɗaya ki tuno, daga nan zuwa shekara 10 ya taɓa gaya miki ina kwana? A'a. Kai, Allah sauƙi. To wani ba ma ina kwana ba, ki gama ciwon da zaki, ya buɗe baki ya ce yaya jiki, ai shi gyambo ne, sarkin son girma, ba zai faɗa ba. Amma ba laifi ba ne miji ya zuwa gaida matarsa, tunda annabi yana zuwa gaida matarsa gida gida, ɗaki ɗaki yake zagayawa ya bi kowace min ghairi masis. Ta ce sai ya shiga ɗakin matar, idan ya shiga sallallahu alaihi wa sallama, su hira, su tattauna, ya yi saka ya gaya mata maganganu mai daɗi ya fita. Wasu matan ma suna mai ɗan guziri, a ɗan bashi ɗan abin sha ya sha, ko ɗan abin maƙulashe ya ɗan taɓa. Da daɗi in ka je ɗakin matarka ba ranar girkin ta ba, ka shiga ku gaisa, ta ɗan buɗe firij ta ɗan kawo maka yankakkiyar gwanda da mangwaro mai kyau, ta yanka shi sala-sala, kana zama kuna tattauna tana bismillah. Nan ba ranar girkinta ba ne, amma ya nuna tana kiyarin ɗinka, tana kulawa da kai. Idan kai mai son shayi ne, ta shirya maka shayinka mai kyau, da ka zo ta baka, ta zuba ma, ta ce gashi. Mata malama, mata Allah ya yi su gangan jikinsu daman na hidima ne wa namiji, amma in an musu abin da yake mai kyau, in an faranta musu, in an kyautata musu. To annabi yana bi gida-gida ya gaishe su. Kaifa sai fada, sai wulakanci. To Allah ya kare mu. Miji na bakwai, miji na takwas. Na takwas ne. Za ki zo ki bayani a nan ai. Kun san ni karatu na na bayar sai an bani. Akwai mijin da shi almutahayil ake ce da shi. Almutahayil mai hila, mai wayo, mai juyar da nassi. Zai nuna miki addini, wallahi zai ja miki aya da hadisi, amma ya ta ajiye miki shi ba inda ya dace ba. Akwai masu cutar matansu da wannan ɗabi'ar. Idan ya fahimci ke mai tsoron Allah ne, mai addini ne, zai ta ce miki ai malamai sun ce kaza, sai ta kawo miki maganganun da ba malamai suka faɗa ba. Yayi wa Allah ƙarya, yayi wa annabi ƙarya, yana miki hila, yana miki dabara, ya danne ki da ayar da ba haka take ba, ya gaya miki hadisin da ba haka yake ba, ko dai bai fahimta ba ko kuma yana sane, ya rinka juyar da ainihin waɗannan nasoshi saboda ya samu biyan bukatarsa. Akwai mijin da miji mutahayil mai hila, duk nassin da ya ga zai taimake shi to shi zai rinka kawo miki. Duk nassin da ya ce mace ta bi mijinta, mace ta yi masa kaza, ayar da ta ce a yi wa miji da'a, a yi masa kaza, amma shi bai zai taɓa kawo miki inda aka ce annabi yana kyautata wa mata, kuma annabi ya ce mace ta miji ya kyautata wa matarsa ba. Bai zai kawo miki nassin da Allah ya narkon azaba ko annabi ya faɗi narkon azaba ga miji azzalimi mai rashin adalci ba.
Bai zai kawo miki nassin da ya ce in kana da mata biyu ka yi adalci a tsakaninsu ba, bai zai kawo ba. Mutahayil kenan. Da haka sai kin kula. Wata ta ce wallahi malam in ka je yana jan aya kai ka ce shine limamin unguwarsu, amma malam halinsa bayi da kyau. Ta ce wallahi kana taba shi da ya miƙe kamar ɗan musabaka, yanzu zai jawo ayar ƙur'ani, amma wallahi malam halinsa bayi da kyau. Wata ce ga aya ga hadisi a bakinsa, amma wayarsa a cike da hoton 'yan mata. Mutahayil. To me amfanin aya da hadisin da yake jawowa? Yana amfani da ita ne don ta bi masa hidima, ayar da hadisin don ta biya mai buƙata. Ga aya ga hadisi ga maganganun malamai ga sharhi. Ta ce amma wallahi malam in ya riƙe waya yana magana da yarinyar banza, wallahi sai share awa guda. Kai kuma matarsa kana zaune kana jiransa, amma fa da ka taɓa shi ba zai kawo aya da hadisi. Wannan mutahayil, ai akwai irin waɗannan ko? Ya nuna miki addini. Ta ce wallahi wani da ya zo nema na malam gemunsa ba magana, ya ɗauki hankali na. Iyayena suka ce a wance kin dace kin samu ustazu, ga gemunsa masha Allah, ya shafa masa mai ya ta kyalkyali. Ta ce ashe bai da kirki malam, gemun daban, halin daban, ɗabi'ar daban. Mutahayil zai ritsa ki ta kawo miki ayoyi. Idan yana buƙatar ki sai kawo miki hadisin da manzon Allah ya faɗa, hadisin Imam Tirmidhi, idan da'a ar-rajulu zawjatahu li hajati, idan mutum ya kira matarsa don biyan buƙatarsa, falta'tihi wa in kanat ala tannuri, dole sai ta zo masa, ko da ta ɗora tukunya ne tana abinci, ta sauke ta zo ta biya mai buƙata. Wannan ya zo yana buƙata kenan. Amma ke kuma lokacin da kike da buƙata ba zai baki aya ko hadisi ba, sai nuna miki shi bacci yake ji, shi bai da ra'ayi, shi ya gaji. Ki gama shirya wa miji kina jiransa, da daddare yana zuwa sai fara zagin ki da wannan daren, ya rusa komai, yana nuna miki ba ke yake yi ba. Akwai aya da hadisi kam in suna buƙatar ku, amma akwai ayar da hadisi in kuma ku kuna da naku buƙatun. Wannan shine miji mutahayil, mai hila, mai dabara. Wannan haka yake hadisin tabbas. Amma Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, kamar yadda kai kake da haƙƙi akan matarka, to ita ma tana da haƙƙi akan ka. Walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf wa lirrijali alayhinna daraja. Ya ku maza, matanku suna da haƙƙi akan ku kamar yadda kuma kuke da haƙƙi a kansu. Cuɗe ni in cuɗe ka. Yaya za ka zo buƙata ka ja mun aya, ka ja mun hadisi, ni kuma idan tawa buƙatar ta so ka manta da wajibcin ciyarwa. Kullum kana faɗa a rinka maka da'a da biyayya, to me yasa baka kawo ayar da tace kuma dole a ciyar a shayar, dole a tufatar a kula? Wani mutahayil. Duka irin waɗannan hadisai zai ta kawo miki hana ki bacci. Idza da ar-rajulu imra'atahu ila firashihi fa abat, in mutum ya kira matarsa shimfidarsa ta ki zuwa, fa bata ghadban alaiha, ya kwana yana fushi da ita, la'anatal mala'ikatu hatta tusbiha, mala'ikun Allah za su tsine mata har sai ta waye gari. Wani hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito, riwayar Imam Abi Huraira. Lalle akwai wannan hadisin. To ina ga mijin da kuma matarsa ta shiga matsi, ta shiga buƙata. Kamar yadda namiji yake da sha'awa, ai mace ma tana da sha'awa. Kamar yadda namiji yake da buƙata, ai mace ita ma tana da buƙata. To ina ga wanda ya tsallake ya kaurace wa matarsa yau shekara guda. Jiya na gaya muku akwai matar da ta ce mijinta rabon kwananta shekara shekara yake mata, wallahi. To shi wannan, shi kuma wannan hadisin baya aiki a kansa? Ko auren bauta ne? Yanzu alƙalai kuna jin wannan? Ina wanda ya ƙaurace wa matarsa shekara 4?
Ina mai shekara 5, ina mai shekara 7? Ina matar da ta ce yau shekararsa 20 ban yi ido tozali da shi ba? Yaranmu 'yan mata har sun kai aure, baffannin suke aurar da su. Yana ina? Yana Kamaru. Yaushe zai zo? Kullum cewa yake zai zo ƙarshen shekara zai zo. In shekara ta zo sai ce sai wata shekara. Ana kuma waya da shi shekara 20. To ya yake rayuwa? Ya je ya samu wata ya aura a can. To ta nan fa ba ta da haƙƙi. Kafin ka samu mutumin da yake cin mutuncin mace, yake tozarta haƙƙinta, in ka samu Bahaushe ba Fulatani, sai dai kai fatiya kai kwana. Mu dai a cikin musulunci, a cikin waɗannan ƙabilun nan namu, ban ce ƙabilu waɗancan sauran mutane ba, irin waɗannan labaru marasa daɗi na sa ciwon zuciya da baƙin ciki da ɓacin rai ba za su yi rugu ba, ba za su yi rugu ba, ba za su yi rugu ba. To duka ayoyi da hadisan sa ai suna masa aiki ne akan hidimarsa kawai. Ana so lalle mace ta kula da biyayya, ta kula da ladabi. Alhaji, ko rana ɗaya baka ce ana son namiji shi kuma ya rinka kyautata matarsa ba. Ina wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wal rijali alaihinna daraja. Da haka irin wannan in ya kawo, ke ma sai ki kawo. Naji zan yi, amma kai ma akwai naka nauyin akai. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Wannan akan mata ne fa. Ku zaunar da matanku inda kuka zauna. In ka zauna gidan miliyan 1000, ka zaunar da matanka a gidan miliyan 1000. Kakkai bakin cikin gina wa matarka gida na miliyan 1000, gidan shaƙatawa, gidan hutawa. Kar kai bakin ciki. Allah ya ce kar ku matsanta musu, kar ku takura musu, kar ku cuce su. Wala tudarruhunna litudayyiqu, kuntatawa. Wannan Qur'ani ne fa, ba duk an karanta ba. Litudayyiqu alaihinna, ku kuntatawa matanku. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mai wadata ya ciyar daga wadatarsa, ya ciyar da iyalin shi. Yaya wani zai bar iyalin cikin yunwa? Yaya mutum zai zo ya aure mace, ya mata ciki, ya tara mata yaya, ya daga ya gudu ya tafi Enugu? Yaya mutum zai zo ya ɗauki 'yar mutane, ya aure ta ba ci ba sha, ya gudu ya tafi ya bata? In ya je garin da ya je karya sim card ɗinsa, ai neman duniya a rasa. Yau a ƙasar nan akwai mazajen da suna nan suna raye, amma wallahi matarsa tana nan tana bin alƙali kawai, ta ɗauka mijin ya mutu, har alƙali ma ya je ya kashe aure. Akwai wanda bayan an kashe auren hatta je ta yi sabon aure, saboda ya tafi ya batta ba labarinsa. Ta gaji da jira, iyaye suka gaji da jira, aka je alƙali ya kashe wannan auren. Aka ce wannan mutumin gaskiya ba zai dawo baya nan. Bayan an kashe auren an gama komai, sai gashi nan wai ya dawo wai. Sai kuma ya daɗa shiga kotu an auren masa mata. Wannan mutumin in ya dawo ya kamata alƙalin ya tukuikuye shi, ya danna shi gidan maza tukunna, ya je kwashi wata 3 kafin a fara saurara ƙararsa tukunna. Kana ina ba aike, lafiyarsa ƙalau da cinsa da shansa, ya gudu ya bar 'yar mutane. Bauta ne? Ko mutum ya ta gana wa mace azaba kuma ya ƙi sakinta. Duk mijin da yake gana wa mace azaba, ganin azaba, ganin azaba, matuƙar alkali ya fahimci cewa yana cutar da ita, wajibi ne ya raba aurensu. Kuma ba laifi ba ne ta je ta nemi ya bata takarda. Kuma zalunci ne iyaye kuke yi, ku bar 'ya'yanku ana cutar da su, wai ku ce su je su yi ta haƙuri, yana dukanta ta yi haƙuri, yana barinta an yunwa ta yi haƙuri, yana zagin iyayenta ta yi haƙuri, ya ƙuntata mata ta yi haƙuri, ya ƙaurace mata, momi ki yi haƙuri. Wannan ba shari'a ba ne, ba irin nan ne aka ce a yi ta wannan haƙurin ba. Ku nema musu 'yancinsu. Akwai namijin da bai san mutunci ba sai an zungure shi, sai an nuna masa cewa wannan 'yar fa tana da gata. To amma wallahi kyakkyawan halinmu, kyakkyawan ɗabi'anmu da tausayinmu da jin ƙayinmu, sai mu kai 'ya'yanmu a aure su, ai ta gana musu azaba, Mu sha kuka a ɗaki mu ce wance koma gida ba komai, ayi haƙuri, amma wallahi ba zai gyara ba. Hadisin da annabi ya ce duk matar da ta nemi saki ba da uzuri ba, ba za ta ji kanshi kanshin aljanna ba. Ai cewa aka yi ba da uzuri ba, yanzu wannan ai tana da uzuri. Dan me zan bar ƴata wani yana azabtar da ita, yana mata azaba da yunwa? Wallahi akwai mutumin da ya zo ya same ni ya ce malam, auren da ka ɗaura fa na kashe shi, uban yarinya ne. Na ce alhaji ya aka yi? Ce wallahi na kashe shi. Ka kashe auren? Ce ƙwarai kuwa. Ya ce malam ai, na ce to ni ma dai ba sanin halin mijin ne ba, ni ma masallaci aka kawo mun. Ya ce malam mutumi malam mara imani, ‘yata da mutunci ya ɗauke ta, da cinta da shanta da abin sha'awa ya ganta a ƙoshe take lafiyayya yarinya budurwa. Ya ce malam daga zuwa wata kaza ba a kai aka ba yarinya ta zo gaishe ni sai na ga haƙware kawai da ƙasusuwa na ganta ya ga. Ya ce momi kwanciya kike asibiti bai gaya mun? Ta ce wallahi baba lafiya ta kalau. Ya ce ya na ganki da haƙware haka a rarrame? Ta ce yunwa baba. Mama bata gaya maka ba, ai duk wata sai na turo, ta tura mun yar taliya, ta tura mun ɗan abin kashewa. Me ya faru? Ta ce baya bada abinci, jima'i kawai ya iya, amma abinci a akwai mazajen da ba zai bada ci ba, ba zai bada sha ba, sai dai zo nema matarsa. Wannan rayuwa ce ta bauta kenan. Ta ce baba ba abinci, kuma yar kirki malama mai ladabi, wallahi bata zo ta yi uban kuka ta gaya masa ba, amma daga ganinta ya ce kai wannan kabari zai kai ta, ta bushe ta rame, yana jin tsoron in ta kwanta asibiti ba lallai ta tashi ba. Aka kira shi aka yi magana, aka ja masa kunne ya daina. Wannan yawanci iyaye Hausawa Fulani suna da wannan kawaicin. Mutum yarsa tana cikin wahala zai kira ya ce a yi haƙuri a gyara, a rarrashi yarinya ta sha kukanta, a sa kanwar uwarta ta raka ta. Gobe kuma wallahi sai ya daɗa ninka mata wata tsayar. Yaron nan ƙararre buɗe baki ya ce abin da zai iya yi kenan. Sai uban ya ce to ba za ka iya riƙe yata ba, tunda ba za ka iya ba ka ba ta takarda ko mu haɗu a gaban kuliya. Uban yake gaya mun da bakinsa, ya ce wallahi malam mutumin nan in ya kawo taliya, taliya in ya kawo sai ya ce a zo a irga ta. Tab ina ruwan ɗan tattali da tsimi kenan, ɗan economy kenan. Yarinya ta ce wallahi malam irga mun taliya yake, sai ya kwari ƙwaya 20 ko 15 ya ce wannan na rana. Nawa yake bayarwa kuɗin cefane? Sai ta ce 50 yake bani. In ta ce ba zai isha ce ki san dabarun da zaki ba, ki san mata suna da yan hikimomi da yan dabaru ba. Wannan ya ku yan uwana, duka ɗabi'u ne waɗanda ba su da kyau, a cike suke a gidajenmu na aure. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kare, Allah ya kiyaye. Wanga karatu na wani yau, na san maza ma ba za su saurare shi ba, a ba za su so shi ba. Kuma ni yanzu na shirya, na sani ko dai ta hanyoyi nan ko ta waya zan sha waya. Malam wani irin karatu ne wannan haka? Wannan wani irin bayanai ne malam? Wannan ai duk an nuna kaza kaza ne. A akwai haƙuri, gaskiya ce muka faɗa. Allah shi albarka. Ina amfani da wannan dama, akwai wasu mutanen kirki, 'yan arziki, 'yan TikTok da suke bin mu, 'yan TikTok mata da maza da suna bin karatukan nan, su suna iya gane junansu. Suna nan mutane ne dubu ɗaruruka wajen miliyan. Sun ji labarin wannan ƙoƙari da ake a wannan gari na Kumo na taimakon marayu da shekara a wannan majalisi mai albarka. Suka ce a matsayinsu na almajiran malam wanda suna jin abubuwan da ake, su ma sun ba da gudunmawarsu na taimakawa marayun nan da za a ba su taimako nan da 'yan kwanaki. A cikinsu wani ya ba da 1,000, wani ya ba da 500, akwai mai 2,000, akwai mai 3,000, akwai mai kaza, har sai da suka haɗa kuɗi ya kai kusan 75,000.
Ban taba ganin su ba, wallahi ban san su ba. Ni ba ma ganin su nake ba, tun su ne suke gani na. Amma suna bibiyan karatun ne a TikTok, 'yan TikTok ne waɗannan. To kun ga hatta 'yan matan nan da ake cewa 'yan TikTok TikTok ɗin nan, akwai na kirki a cikin su kenan, akwai 'yan arziki. To in ma akwai na banzan sun ba da gudunmuwa, muna musu addu'a Allah shiryar da su. Don haka sun bugo waya sun ce da sunan wannan majalisi da wannan karatu da suke saurara, sun ba da gudunmuwa wannan a taimaki wannan marayu kuɗi naira 75,000. Kuma sun aiko kuɗi. Insha Allah ta'ala yau ɗin nan na tashi za mu tura kasuwa, za a je a siyo kayayyaki da za a ba waɗannan samari a waɗannan marayu. Wala Allah wanda ba mu kammala musu ɗinki ba, mu siya musu yadiddika mu kammala, ko mu biya musu kuɗin ɗinki, ko kuma mu sai musu wani abu wanda za mu faranta musu a matsayinsu na marayu. Kuma za mu yi muku bayani da abin da aka saya insha Allah. Za a ɗauki hoton kayan da aka saya da receipt ɗin da aka sai kayan da adadin kayan, za a nuna muku ku gani. Kuma ranar da za a raba kayan wa yaran insha Allah za ku gani. Allah muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba ku lada. Haka ake so a samu mutane masu kishin addini, daga nesa ma suna iya taimakon bayan Allah su agaza musu. Allah shi albarka, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma iyayen yaran nan suna godiya ƙwarai da gaske. Abu na biyu, yau insha Allah a wannan masallaci yau za mu fara sallar tahajjudi. Yau sallar tahajjud, daman na san mata suna ƙoƙari suna zuwa, wani lokacin matan ma sun fi mazan yawa. Yawa, Allah ya saka da alheri. In Allah ya so yadda, me yake faruwa ne? Idan Allah ya so yadda za mu tada sallah ƙarfe 1:30, kuma za mu idar da sallah ƙarfe awa 2 za mu yi insha Allah, ko awa 2 ba kaɗan, tare da addu'o'i da komai in Allah ya so yadda. Da haka daga yau har zuwa ƙarshe akwai sallah a nan gurin. A zo a yi sallah, a roƙi Allah, a yi ibada. In mijinki ya baki dama, alhamdulillah. In bai baki ba, ki tashi a daidai lokacin ki ta yi. In babanki ya baki dama, alhamdulillah, bismillah. Amma annabi ya ce la tamna'u ima Allah masajidallah, kar ku hana mata bayan Allah zuwa masallacin suna so su zo. Ki zo ki sallah, ki addu'a, ki roƙi Allah. Addu'o'in da ake ki ce amin, watakila a nan za ki samu rahama, watakila a nan za ki samu dacewa. A zo cikin mutunci da sutura ta mutunci da kame kai da kame baki da kuma bin doka da oda ga 'yan hizba da za su ba ku wurin da za ku zauna. Kuma kowa ta zo da shimfiɗarta da tabarmarta da sallayarta ko kafet ɗinta, ta shiga sahu, ta daidaita, ta saurari karatu, ba wai ta zo ta ta bacci ba. Akwai masu zuwa sai su kwanta su naɗe haka, sai an ji an yi rukuyi, Allahu akbar, sai ta tashi zumbur, ta gama baccinta, kuma sai ta kabbara a shiga sallah da ita. Bai halatta ba mutum bayan ya yi bacci ya karya alwalarsa ya zo ci gaba da sallah. Allah ba mu dacewa. Kuma ina shaida muku yau 20 ga wata, in Allah ya soya da ranar 26 za mu rufe wannan karatu. Ranar 26 da ikon Allah, ranar 26 shine zai kama ranar Talata. Ranar Talata ni kuma insha Allah Laraba yawar haka ai na kusa isa Kano da yaddar Allah. Kwarai kuwa, ni ma zan tafi garinmu inda na fi wayo, ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka, Allah kuma ya amfanar da mu, Allah ya ba mu dacewa. Bari in dakata a nan insha Allah, mu ɗan yi ɗan break haka na ɗan minti 2 3, sai kuma mu ɗora abin da za mu yi na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.